A matsayinka na kana so ka aure ni, ko kuma kana so mu yi soyayya, ko kuma muna soyayya da kai na aure, abubuwan da nake so ka sani kafin mu yi aure ko kuma mu zauna lafiya, ka samu so da ƙauna da kulawa na musamman da na tanadar maka da biyayya, yes, na musamman da na tanadar maka. Abu na farko shine, you don't need my permission to tell me you are going out. Ba kana neman wannan dina ba ne ba, izini na ba ne ba za ka fita, amma ka faɗa min saboda kar in damu. Yes, tell me cewa wance, eh, call me, text me, wance, eh, I'm going out. Okay, Allah ya kiyaye hanya. Ina so in je wuri kaza, daga wuri kaza zan je wuri kaza. Ni ma haka nake maka, so ni ma ka dinga min haka. Saboda me? Kar in shiga damuwa, ka sani cikin tunani, ina wane ya je, me ke faruwa da shi? Yes, ya yau bai zo da wuri ba, ya yau ya kaza, irin haka dai. Just tell me. I always want to make things clear. Yes, ni mace ne wanda I need explanation. Ina son bayani saboda I'm overthinker. Yanzu tunani na zai fara tafiya wurin yanzu ne na dinga ɓaci, zuciya na ya dinga zafi. So to avoid that, just tell me. Yes, ba wai ina neman ina commanding ɗinka ba ne ko kuma kana neman permission ina, a'a, ya kamata ne ka faɗa mu saboda in sani. Abu na gaba shine dole ka respecting family ɗina yanda ni ma zan respecting family ka. Yes, dole kuma ka san dangi na, dole in san dangin ka. Wannan ya zama dole. Yes, saboda dangina are very very important. Ina son ga ilakanka da su, ina so ka ga ma ka ga ilakana da danginka. Dole sai akwai wannan bond da understanding na tsakanin dangi da dangi tsakanin. Ba zan taɓa auren namijin da dangin shi baya sa suna, ko kuma akwai wanda yake against ɗina a cikin danginsa ba. Yes, so ina son ni na yarda da dangina, banda a haufe a dangina. I know cewa za a iya samun maslaha sosai tsakanin duk wanda na kawo a gidanmu, in dai mutumin kirki ne and kuma yana da respect. Kuma kai ma abin da yasa nake so in san danginka, saboda in san ilakanka da danginka, kuna da kyakkyawan ilaka da su, ya girmama sun yake, in sani kana girmama su ko baka girmama su. Sai ka girmama naka ne zaka yi girmama nawa, wala danginka wala iyayenka, duka ina son su in sani. Abu na gaba shine ka faɗa min saboda kar na shiga damuwa. Yes, if kawai kana busy, ba ka samu daman kirana ba, ka samu daman zuwa ba, ka samu daman yin kaza ba, kaza kaza kaza, da in ji shirun nan baka faɗa min komai ba, in ta in ce kai wannan ya ne ya share ni, wani kaza wani kaza. Just text me, wance, I'll be busy today, ina busy ne yau, ban maido miki kira ba, a ina busy, na ga kiranki, ina busy kaza ina. To shikenan, if you tell me yau I'll be busy ko ba zan taɓa damuwa ba, ba zan taɓa sare, na riga da na san cewa you be busy. Abu na gaba shine babu ƙawaye mata, because ban ga dalilin namiji ya zo yana ƙawance da mata ba. Ina ruwanka da su? Me ilaƙarka da mata? Me yasa zaka je ka dinga abokantaka da mata, har ma kuna da get together da mata? No, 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 no. Definitely duk namijin da yake so mu yi soyayya da shi mai aure, ko kuma yana so muna soyayya da kai, babu kai babu mata wai ƙawaye. Yes, ba girman ka ba ne, ba mutuncin ka ba ne ba. Yanda ni ma babu ruwana da maza ƙawaye da sauransu, ba halina ba ne ba ma. So babu ruwanka da su. Abu na gaba shine ƙarya. Ba na son ƙarya, saboda ni idan ina tare da mutum, walau namiji walau mace walau kowaye, ni da zuciya ɗaya nake zaune da kai, kuma ba na son maka ƙarya, ba na son miki ƙarya. So don't lie to me. Idan kika min ƙarya ko ka min ƙarya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya akan ƙarya za mu iya rabuwa. Akan ƙarya duk sanda nake ma mutum za mu iya rabuwa. In dinga gano cewa maganan ka ƙarya ne a ciki. Gaskiya bana ba da uzuri a ƙarya. Zan iya ba da uzuri a komai, amma banda na ƙarya. So don't lie to me. Yes, don't lie to me. Tell me. Akwai ƙaryan da ake yi dan ana ganin girman ki ne ko ana mutunta ki ne. A'a, ni kawai ka gaya min ko me. Tell me. Mu kashe mu binne mu. I'm very understanding person, I will understand. Ni komai faɗa nake yi saboda surutu na, komai faɗa nake. Sai yasa ma ba zan iya haɗa saurayi biyu ba. Ina ganin ƙoƙari da matan da suke soyayya fiye da saurayi ɗaya, amma ni ba zan iya ba saboda asiri na ma zai saurin to ni da kaina zan fallasa kaina, ba zan iya ba ne ba. Abu na gaba, kar ka ba friends ɗinka daman su rena ni. Yes, ka kare min mutunci na a gaban friends ɗinka, ka ɗago min daraja na a gaban friends ɗinka. Kar ka yadda mutunci na ya zube a gaban friends ɗinka, ya zama na cewa ana ce maka mijin Hajja, a tsoronta yake. Eh, na isa ne ka ji tsoro na, na isa ne ka ji magana na. Yanda ni ma a gaban ƙawaye na haka nake maka, ina kankaro maka darajanka, ina nuna musu cewa babu kaman ka, tsoron ka nake ji, ina jin maganan ka, ina kaza kaza ɗinka, ina ihtiram ɗinka. Ni ma ka nuna ma abokananka haka. Abu na gaba shine don't correct me a public. Yani kar ka correcting ɗina, kar ka nuna min ka ci mutunci na, ko irin if you want to correct me a cikin mutane, irin ka gaya min maganan nan ko ka min gatsal ko kuma nuna Isan nan ko kuma wani abu, a'a, ba na son irin haka. Ko rashin gaskiya ne, kawai ka goyi bayana. Idan mun koma ka gefe ka ce mu, "Wance, eh, you fuck up fa a guri kaza," zan ce, "Ai na sani." Haka nake so. Yes, idan I fuck up a guri, kar ka ce, kar ka buɗe ni, ka bari kawai sai mun koma gefe sai ka buɗe ni. Amma in muna cikin mutane, don't you ever, yes, don't you ever, don't do that, don't do that, don't do that. Shine kawai. Allah Ubangiji ya samu dace. Abubuwan da nake so ka sani kafin mu yi aure ko kuma mu zauna lafiya, ka samu so da ƙauna da kulawa na musamman da na tanadar maka, da biyayya, yes, na musamman da na tanadar maka. Abu na farko shine, you don't need my permission to tell me you are going out. Ba kana neman wannan dina ba ne ba, izini na ba ne ba za ka fita, amma ka faɗa min saboda kar in damu. Yes, tell me cewa, "Wance, eh," call me, text me, "Wance, eh, I'm going out." Okay, Allah ya kiyaye hanya. Ina so in je wuri kaza, daga wuri kaza zan je wuri kaza. Ni ma haka nake maka, so ni ma ka dinga min haka. Saboda me? Kar in shiga damuwa, ka sani cikin tunani, ina wane ya je, me ke faruwa da shi, yes, ya yau bai zo da wuri ba, ya yau ya kaza, irin haka dai. Just tell me. I always want to make things clear. Yes, ni mace ne wanda I need explanation. Ina son bayani saboda I'm overthinker. Yanzu tunani na zai fara tafiya wurin yanzu ne na dinga ɓaci, zuciya na ya dinga zafi. So to avoid that, just tell me. Yes, ba wai ina neman ina commanding ɗinka ba ne ko kuma kana neman permission ina, a'a, ya kamata ne ka faɗa mu saboda in sani. Abu na gaba shine dole ka respecting family ɗina yanda ni ma zan yi respecting family ka. Yes, dole kuma ka san dangi na, dole in san danginka. Wannan ya zama dole. Yes, saboda dangina are very very important. Ina son ga ilakanka da su, ina so ka ga ma ka ga ilakana da danginka. Dole sai akwai wannan bond da understanding na tsakanin dangi da dangi tsakanin. Ba zan taɓa auren namijin da dangin shi baya sa suna ko kuma akwai wanda yake against ɗina a cikin danginsa ba. Yes, so ina son, ni na yarda da dangina, banda a haufe a dangina. I know cewa za a iya samun maslaha sosai tsakanin duk wanda na kawo a gidanmu, in dai mutumin kirki ne and kuma yana da respect. Kuma kai ma abin da yasa nake so in san danginka, saboda in san ilakanka da danginka, kuna da kyakkyawan ilaka da su, ya girmama sun yake, in sani kana girmama su ko baka girmama su. Sai ka girmama naka ne zaka yi girmama nawa, wala danginka wala iyayenka, duka ina son su in sani. Abu na gaba shine ka faɗa min saboda kar na shiga damuwa. Yes, if kawai kana busy, ba ka samu daman kirana ba, ka samu daman zuwa ba, ka samu daman yin kaza ba, kaza kaza kaza, da in ji shirun nan baka faɗa min komai ba, in ta in ce kai wannan ya ne ya share ni, wani kaza, wani kaza. Just text me, "Wance, I'll be busy today, ina busy ne yau, ban maido miki kira ba, a ina busy, na ga kiranki, ina busy kaza ina." To shikenan, if you tell me yau I'll be busy ko ba zan taɓa damuwa ba, ba zan taɓa sare, na riga da na san cewa you be busy. Abu na gaba shine babu ƙawaye mata, because ban ga dalilin namiji ya zo yana ƙawance da mata ba. Ina ruwanka da su? Me ilaƙarka da mata? Me yasa zaka je ka dinga abokantaka da mata, har ma kuna da get together da mata? No, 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 no. Definitely duk namijin da yake so mu yi soyayya da shi mu aure, ko kuma yana so muna soyayya da kai, babu kai babu mata wai ƙawaye. Yes, ba girman ka ba ne, ba mutuncin ka ba ne ba. Yanda ni ma babu ruwana da maza ƙawaye da sauransu, ba halina ba ne ba ma. So babu ruwanka da su. Abu na gaba shine ƙarya. Ba na son ƙarya, saboda ni idan ina tare da mutum, walau namiji walau mace walau kowaye, ni da zuciya ɗaya nake zaune da kai, kuma ba na son maka ƙarya, ba na son miki ƙarya. So don't lie to me. Idan kika min ƙarya ko ka min ƙarya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya akan ƙarya za mu iya rabuwa. Akan ƙarya duk sanda nake ma mutum za mu iya rabuwa. In dinga gano cewa maganan ka ƙarya ne a ciki. Gaskiya bana ba da uzuri a ƙarya. Zan iya ba da uzuri a komai, amma banda na ƙarya. So don't lie to me. Yes, don't lie to me. Tell me. Akwai ƙaryan da ake yi dan ana ganin girman ki ne ko ana mutunta ki ne. A'a, ni kawai ka gaya min ko me. Tell me. Mu kashe mu binne mu. I'm very understanding person, I will understand. Ni komai faɗa nake yi saboda surutu na, komai faɗa nake. Shi yasa ma ba zan iya haɗa saurayi biyu ba. Ina ganin ƙoƙari da matan da suke soyayya fiye da saurayi ɗaya, amma ni ba zan iya ba saboda asiri na ma zai saurin tuwa, ni da kaina zan fallasa kaina, ba zan iya ba ne ba. Abu na gaba, kar ka ba friends ɗinka daman su rena ni. Yes, ka kare min mutunci na a gaban friends ɗinka, ka ɗago min daraja na a gaban friends ɗinka. Kar ka yadda mutunci na ya zube a gaban friends ɗinka, ya zama na cewa ana ce maka mijin Hajjiya, a tsoronta yake. Eh, na isa ne ka ji tsoro na, na isa ne ka ji magana na.
Yanda ni ma a gaban ƙawaye na haka nake maka, ina kankaro maka darajanka, ina nuna musu cewa babu kaman ka, tsoronka nake ji, ina jin magananka, ina kaza kaza ɗinka, ina ihtiram ɗinka, ni ma ka nuna ma abokananka haka. Abu na gaba shine, don't correct me a public. Yani kar ka correcting ɗina, kar ka nuna mun, ka ci mutunci na, ko irin if you want to correct me a cikin mutane, irin ka gaya mun maganan nan ko ka mun gatsal ko kuma nuna isan nan ko kuma na abu, a'a, ba na son irin haka. Ko rashin gaskiya ne, kawai ka goyi bayana. Idan mun koma ka gefe ka ce mun, "Wance, eh, you fuck up fa a guri kaza," zan ce, "Ai na sani." Haka nake so. Yes, idan I fuck up a guri, kar ka ce, kar ka buɗe ni, ka bari kawai sai mun koma gefe sai ka buɗe ni. Amma in muna cikin mutane, don't you ever, yes, don't you ever, don't do that, don't do that, don't do that. Shine kawai. Allah Ubangiji ya sa mu dace.